Ka bari daga baya ma yi wannan maganar. Ni fushi ma nake yi da kai bayan jiya ka tafi ka bar ni baka sanar da ni ba.
Kin ga iyo take. Yanzu dai mu bari mu gama da wannan matsalar, amma dai abin da nake so da ke ki sa a ranki. Ni fa dalili ne mai ƙarfi yake sanyawa nake barin kike kwana a wajen nan. To shi yasa duk lokacin da aka ce za a yi operation ake tattara hankali waje guda.
A Hajiya, gaskiya ya kamata ki sa ido akan Ibrana. Domin jiya wani abokinsa ya zo ya gamin ya shiga ƙungiyar nan na 'yan shaye-shaye.
Gaskiya Alhaji, bana so kana ɗaukan jita-jita akan yaran. Yaran nan suna iyaka ƙoƙarin su akan karatunsu kuma ba sa zuwa ƙasa da na uku. Don Allah Alhaji, ka daina ɗaukan ziga akan yaran nan.
Fadila, wani irin kwalliya ne wannan? Sai wani kamshi yake tashi kamar zaki je gidan biki?
Dadi, ba fa turare ba ne ba, bana so in fita.
Don Allah rufe min baki.
Don Allah Alhaji, don Allah ka ƙyale ta. Yau budurwa an bata yi ƙanshin turare ba sai yaushe? I tafiya ki da Allah, wuce ki tafiya ki.
Me yasa duk lokacin da nake ma yaran nan faɗa sai ki ƙoƙarin hanawa? Me dalilin haka?
Don Allah Alhaji, ka wuce ka tafi ka kai ta kata makara ka aiki direba. A da lafiya, ni zan shiga cikin in yi bacci.
To na ji, yana da kyau.
Makama Rock za ka kai.
To, nawa za ki biya?
Nawa zan baka?
300 za ki bani.
Mu je.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ƙawata, kin ƙaraso?
Na ƙaraso.
Subhanallah Allah.
Wai Zara, lafiya me ya faru yau na gaba ki je aiki ba?
Yau ina evening duty ne.
To gaya min, ya aka yi?
Ƙawata, na shiga damuwa. Zuciyata san bata min adalci ba. Ta tsunduma min son wanda ma bai san ma tana yi ba. Abin da ke tayar min da hankali kenan.
Lalle ƙawata kin haru. Irin wa'annan zantuka haka sai ka ce kina karatun littafi? To gaya min, wa ya sace miki zuciyarki?
Dr. Bukar.
Dr. Bukar, ba dai na asibitin ku wannan kike bani labarin abin da matar shi ke masa a gaban ku ba?
Shi dai Malika. Kin ga dalilin damuwar tawa kenan. Da farko na yi tsammanin tsokana zuciyata ke min, amma daga baya sai na tabbatar da abun haka ne. Ina son Dr. Bukar Malika, domin na shirya fuskantar komai akan sansa. Allah ki gaya min ya zan yi ƙawata.
Abin ne da ruɗarwa, amma dai ba ni labarinsa da matarsa.
Kamar dai yadda na samu labarin Dr. Bukar. Sun haɗu ne da DJ a wajen aiki tsawon shekaru 17 ana canja musu asibitoci tare. Duk inda aka mai transfer, DJ sai ta duk yanda za ta yi a mai da ita inda mijinta yake. Tun yana mata faɗa har ya gaji ya sa mata ido. Wai ita hakan tana katange shi da ganin wasu matan. Tsawon wannan lokaci DJ bata bar shi yayi soyayya da wata ba. Kin ga damuwar tawa kenan. Wannan shine ke tayar min da hankali da sanyaya min gwiwa idan na tuna.
Lalle duk wanda ta ji labarin Dr. Bukar za ta so a ce ita ma ta mallake shi. Amma idan aka koma ɓangaren matarsa sai dai.
Sai mai dan Allah ƙawata, ci gaba da bayani.
Sai ki haƙura. Amma ko dan mu nuna mata namiji mijin mace huɗu ne, insha Allahu za da sai kin aure dakta.
To da Allah ya min, ga min ya za a yi, da Allah ga min.
Yes? Who is? Ah, Fadila? Ke ce?
Ƙaraso mana. Kin san yau ina da lectures, kuma wallahi ban yi tsammanin zuwan ki yau ba. Zauna mana. Dan zauna.
Akwai matsala, Habib.
Matsala? Wani irin matsala? Kin ga, barin cire kayana in sanya marasa nauyi.
Kaga malam, kaka wani cire kayanka, ina maka magana ka ce ka wani cire kayanka, zauna mi magana da kai.
Lafiya masoyiyata?
Ciki ne da ni.
Ci me?
Ciki.
Ciki? Ta yaya aka yi haka ta faru? Wa ya gaya miki kina da ciki?
Jiya ina kallon wani fim. Sai wata mata take wa likita bayani, yake tambayan ta cewa yaushe rabonta da ganin al'adarta. Ta ce mai wata 2. Kuma
Ina jinki, ina jinki, ci gaba da bayani.
Sannan ta ce tana jin tashin zuciya kuma ta yi fari sosai. Kuma
Kuma me, kuma me, me?
Kuma duka abin da ta faɗa ni ma haka nake ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni yanzu idan babana ya ji wannan labarin, na rantse da Allah na shiga uku. Akwai matsala. Wallahi akwai matsala.
Au, babanka kake tsoro kaɗai ya ji wannan maganan? To ni idan babana ya ji sai ya kusan kashe ni.
To, shikenan, na gane, na gane. Yanzu ya za a yi, ya za a yi, Fadila? Ya za a yi?
Ni ma ban sani ba.
Au, to shikenan, ba matsala, na san yadda za a yi. Ina barin kira, kin san ina da yayata tana aiki a asibiti, barin kira wayarta sai mu ga yadda za a yi ko?
Shekarar ki nawa rabanki da haihuwa?
Shekara ta 5.
Kin taɓa yin tsarin iyali ne?
Eh, na yi na shekara 2. Daga lokacin da nake buƙatar haifuwa sai ya tsaya.
Wannan plan ɗin da kika yi shine hana ki haihuwa.
Mijina yana buƙatar haihuwa ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
A zan rubuta miki magunguna. Zara.
Na?
Ina son ganin ki.
To.
Zan rubuta miki magungunan da za su taimaka miki. Zara, kin kammala shan magunguna, al'adar ki za ta dawo. Kuma za ki dawo in ɗora ki akan waɗansu magunguna. Madalla. Zara, kin kawo fayilluka baki ce komai ba. Za ki fita.
Files ɗin da jiya ka ce a fito maka da su ne.
To. Zara.
Na'am.
Me yasa yake ke ɓoye waɗansu abubuwa da yake cikin zuciyarki ne?
Ni ɗin, dakta?
Ke ɗin. Ko biki san cewa na gano ke ce wadda kike turo min text message na gaisuwa kullum da safe ba?
Na san ka san da hakan tuntuni. Kuma
To abin da za a yi, yanzu ina da patients da yawa da suke jira na, kuma ina da magana da muke so mu yi da ke. Saboda haka ki shirya duk abubuwan kalaman da za ki kare kanki da su. Kin gane? To saboda haka yanzu kin fita ki turo mu patient da yake kan layi gaba.
To, na gode.
No. Zara Muhammad ko?
Eh.
Wallahi Sister Zara, kina wahalar da kanki. Ta yi ta gama.
Yauwa sista, daman ku ina son yin wata magana da ke.
Okay.
Kamar akwai wani abu da ke ɓoye min tsakaninki da Dr. Yabo. Tuntun na lura da haka.
Haka ne. Dr. Yabo mun jima muna soyayya da shi. Ina ɓoyewa ne saboda munafukan gidan nan. Kin san na jima ban yi aure ba. Shi yasa nake ɓoɓɓoyewa. Saboda sun saba shiga su shiga su fita a fasa.
Wai kina nufin aure za ku yi da Dr. Yabo?
Ƙwarai kuwa aure zami. Ni ma ina so in yi aure kamar yadda sauran mata suke aure su zauna a gidansu. Shi yasa wannan karan na yi maganin munafukai, na yi shiru. Sai lokacin auren ya bayyana sai kowa ya sani.
Amma ya aka yi ban gano haka mutuntuni?
Ha'a. Hello? Yawwa kun ƙaraso? Ok, to ku shigo daga ciki. Aha, gani nan.
Baƙi kika yi kenan.
Baƙi nan ina zuwa.
Kai? Ko kuna nufin yanzu ko zo asibitin nan da ranan nan?
A'a.
Habib, lafiya na ganka a haka?
A normal, lafiya kalau. Kin gane, budurwata ce Farida. Ko za mu iya shiga daga ɗan ciki? Akwai matsala ne, anti?
Ku ƙaraso, ku ƙaraso. Ƙaraso. Yaya aka yi? Ina jin ka.
Kin gane, wannan budurwata ce. Tana ɗan zuwa waje na hakan nan dai. Kawai sai ta zo ta ce na yi mata ciki.
Ciki? Kana nufin wannan 'yar ƙanƙanuwar yarinyar ka lalata ta kenan? Habib, me yasa baka gudun abun magana ne, Habib?
Ki haƙuri anti, ya riga ya faru. Kuma wannan abin ba laifina ba ne ni kaɗai. Ita ma da laifinta, tana so. Kuma kin san sharin shaiɗan ne in ya faɗo ba yadda za a yi.
Ba wani shaiɗan. Kawai iskanci dai da lalaci shi ka sanya a cikin zuciyarka. Shi yasa kwata-kwata dube ka nawa kake, Habib. Ke kuma sakarya, jibe ki karamar yarinya da ke ko secondary school baki kare ba, amma hakkin iya bin saurayi ɗakin shi ki je a miki ciki yanzu wa gari ya waya.
Anti ki yi haƙuri, wallahi tsautsayi ne.
Na ce kar ku ƙara kira min tsautsayi ko shedan, kar ku ƙara kira min iskanci dai kawai da lalaci.
Kin ga anti, mu fa ba mun zo wajen nan fa ki dinga yi mana faɗa ba ne. Ba mun zo wajen nan ki mana faɗa ba ne ko ki mana nasiha ko faɗa ko wa'azi. Mun zo ne don ki taimaka mana. Idan ba za ki taimaka mana ba sai mu kama hanyar mu mi gaba.
Au, haka za ka gaya mun?
A'a, dan ya san cikin ba a jikin shi ba ne ba shi yasa zai ce haka. Dan Allah ki taimaka min, idan iyayena suka ji wannan maganar na shiga uku.
Ka zo da mota?
Eh, mota da zo.
Ka san private hospital ɗin da nake aiki a can na Dr. Yabo?
Na sani. Ko ba inda aka kwantar da baba ba kwanaki.
Can. Ka je can ku jira. Domin doktan baya tashi a nan sai ƙarfe 2. Sai na tashi zan je can.
Dan Allah zai zube ba tare da kowa ya gane ba.
Kar ki damu, na san yadda zan yi. Zan muku ƙoƙari. Zan koma.
Na gode.
Salamu alaikum. Malam Idi, baka ganta ba? Don Allah ka koma ka dudduba har ciki ko ka tambayi malaman su waɗanda ba su tafi ba. To.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Yaya jikin nata? Bata farka ba har yanzu?
Eh, bata farka ba. Dakto, akwai matsala fa. Karfe 4 kenan da kusan minti 20. Na san yanzu haka ana nan ana neman ta a gida.
Kada ka samu damuwa. A nemi lafiyarta shine abin buƙata tukuna. Kuma da zarar ta farka To in Allah da za mu sami yadda muke so. Saboda in ka kula yarinyar wato ta zubar da jini da yawa ne. So ni zan tafi gida in ɗan huta. Don haka akwai sista za ta zo, za kuma ta ba ku kulawa ta musamman.
Okay. Okay.
Amma ko da kafin ta zo kaga yarinyar ta farka, to duk nasin da kaga tana aiki sai kai mata magana sai ta rubuta muku takardar sallama.
Okay. Amma doctor, ba fa na san a gane.
Allah ya sauka. Kwantar da hankalinka, babu wanda zai gane. Kwantar da hankalinka.
To doctor. Na gode.
Kin ga abin da nake ga miki kenan tun farko, Zainab. A ce yarinya za a tashi a makaranta a neme ta ko ina ba a ganta ba. Ya? Saboda tsaban sakacinki.
Don Allah Alhaji, ba faɗa ya kamata ka yi ba, ka bari idan aka ga yarinyar nan komai ma sai ka yi akai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, barka da yau.
Ina gajiya.
Ya Allah.
Yaya?
Wallahi Allah na duba ko ina ban ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo Allah na, na shiga uku.
Je kawai, je ka je ka jira ni ina zuwa.
Ina Fadila ta shiga ne?
Jira ni a wajen na zuwa.
Ina yarinyar nan ta shiga? Na shiga uku.
Hello? Ya, principal. Eh, Alhaji Buba ne. Mahaifin Fadila Buba. Okay. Wallahi an duba ba a ganta ba. Kana makaranta ne? Okay, to shikenan. Okay, to ga nan zuwa. Ga nan zuwa don Allah.
Alhaji, ni ma zan bi ka, ba zan zauna ba, zan bi ka.
Bayan mun yi da kuɗin nan, na tuntuɓi master ɗinsu ko ya ga yarinya yau a makaranta, sai ya ce ai shi rabon da ya ganta a makaranta yau kusan sati guda kenan.
Ina Fadila? Ai wannan zancen banza ne, kullum sai yarinyar nan ta zo makaranta.
Wannan haka yake. Domin ni ne na sauke ta da kaina a makaranta. Sai da na ga ta doshi shiga gate ɗin makaranta kafin nan na kama hanya na tafi.
Alhaji, ba za mu yi ƙoƙari ba, amma Malam Zakari, yi musu bayani.
Gaskiya ne abin da Faransa ya faɗa. Fadila yau ta kusan sati bata zo makaranta ba. Idan na tambaye ta sai ta ce wani abu yana damunta. Daman yau nake niyyar zuwa sanar da yallaɓai kuma sai gashi.
Kai. Yau fa ni ne na kai ta makaranta. A kofan gate na ajiye ta. Lokacin ɗalibai suna shiga makaranta kafin nan na juya na tafi.
Alhaji, kwanakin baya mun samu irin wannan shigen wannan kes ɗin da muka tsananta bincike, sai muka ga yarinyar idan direban gidansa ya ajiye ta, da ta ga ya tafi sai ta haye wata mota su tafi, ashe samari ke ɗaukanta. Mun zaton Fadila.
Dakata malam, kar ka ƙara ba da irin wannan misalin akan yata. Har nawa Fadilan take?
To yanzu principal, don Allah ya za a yi?
Anti! Anti!
Lafiya Habib?
Gaskiya ni na gaji. Gaskiya ni na gaji. Yarinyar nan tun safe fa ta kwanta fa take bacci ba, bata farka ba. Gaskiya gaskiya ni tafiya zan yi bata wallahi.
To Habib, ya kake so ai ka gaji kamar ya?
Tun safe ba ban ci abinci ba anti. Tun safe ban ci abinci ba.
Sai dai idan zaka sanarwa da iyayenta halin ta san su san halin da take ciki.
Eh?
Eh, in ba haka ba to ina zaka? Wallahi babu inda zaka ka bar mana wannan bala'i. Ba zai yiwu ba.
Haba anti. Dan Allah ki tausaya min mana.
Mu je in ga halin da take ciki. Yaushe jini ya fara zuba a jikinta, Habib?
Ban sani ba anti. Na fita.
Jini ya balle mata, mun shiga uku. Jinin jikinta ya ƙare.
Eh?
Jinin jikinta ya ƙare, Habib. Muna cikin tashin hankali.
Ki wani abu mana, anti?
Me zan iya yi, Habib? Ta mutu.
Ta mutu?
Ta mutu.
Na gode malama, Allah saka da alheri.
Allah ya raya. Allah ya raya. Ai mun sha zikiri yau kala kala.
Waya haka? Ba kwa gani ne? Su ba da zarar sun aihu, ji suke sun zamto daidai da kowa, sun riƙa wani bankaya za su buge mutum.
San da zuwa, anti. Amma fa kin makara yau.
To abu sarkin aiki. San da ina da iyali. Sai na yi da gaske zan fito. Ya muna da patient da yawa ne?
Eh, dama su biyu ne. Yar mata haihu, ita ce wanda kuka haɗu da ita bakin ƙofa. Yar ce dai har yanzu tana ciki.
Yawwa. Daman ko ina so in fita. Dakta ya shigo?
Eh, ya shigo, yana ofishinsa.
Ina so ne zan fita. Amma idan kin ji shiru, ki kwanciyar ki. Amma komai dare zan dawo.
Amma anti, da aka kawo mana wasu masu lebon fa. Kin san inda asibitin nan yake.
Ke fa kina da matsala. Na ce miki ba komai dare zan dawo. Awa kake damu.
Shi yasa san ba na son aiki da matar nan. Sai da tafi yawonta ta bar mutum da aiki.
Ya Allah, ka bayyana min ɗiyata, ka fidda ta daga hannun sa masu salwantar da rayuwata. Ya Allah, ka ƙwatar min ƴata.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mai gadi. Me ya faru?
Kana da baki ne guda biyu, sun ce jami'an tsaro ne cikin farin kaya, suna son ganin ka.
Don Allah shigo mai su da gaggawa. Ka ce su shigo maza.
Alhaji, ka tabbatar da kai ne kai ta makaranta yau?
Hakika ni na kai ta makaranta da kaina. Sai da na gama ta tinkari shiga cikin gate na makarantar kafin nan na tada mota na na tafi.
Alhaji, kana nufin baka ga shiga ta makaranta ba?
Gaskiya ban ga shiganta ba. Amma ni na kai ta.
Shikenan, kwanta da hankalinka. Za mu ci gaba da bincike. Insha Allah.
Yallaɓai, don Allah ku taimaka. Yarinyar nan bata san ko ina ba. Asali ma bata taɓa fita ita kaɗai ba. Don Allah yallaɓai, ku taimaka min kan na rasa ɗiyata.
Ki haƙuri hajiya. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu insha Allah. Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu har mu gano ta insha Allah. Kwantar da hankalinki.
Habib wayarsa a kashe, kuma ni ban san inda ya tafi ba.
Anti.
Na'am Habib.
Mu gudu kawai. Ni daman ba kowa ya san muna tare da ita muna soyayya ba. A ɓoye muke soyayyar mu, kawai mu gudu.
Ka ji mahaukaci. Mu gudu idan ba kowa ya san kuna soyayya ba, ai kowa san ni na kawo ku, kuma kowa ya san a nan nake aiki. Dole idan ka gudu, dole ni za a kama. Habib, ka sa mu cikin tashin hankali. Habib, yanzu in ba bai ji wannan maganan ya zan yi? Habib.
Yes, come in. Ah. Sister, ki ce har kin ƙaraso?
Wa ina ka shiga ne dakta? Tun da na fito daga gida nake kiran wayarka amma a kashe.
Wallahi kin san cewar tun ɗan zan shiga operation na ma manta cewar na kulle wayoyin nan duk gaba gaba ki ɗakin goyon a rufe. Kuma ni na ma ji daɗin ma zuwan naki saboda na ga ba ku da patient da yawa, za mu ɗan je wata yar unguwa. Kin ga wata jaraba daga buɗewa har an fara kira?
Ina da safari da ce.
Ita ce, kin san yau tana night duty a wancan asibitin na.
Kaga dakta, na fa san komai da ke tsakaninku. Me na ɓoye min yadda muke da kai?
Ai na san Sister Farida ƙawai ce. Ba wani abu za ta ɓoye miki, ni ma kuma na so in miki bayani. Ina ga wayan nan fa akwai matsala, bari in ɗaga ta da Allah.
Ka ɗaga.
Amma ka sa ta hands free kowa ya ji.
Hello, Sister Farida.
Dokta, ta mutu.
What?
Ta mutu, dokta.
Garin ya?
Tana ta bleeding, wai bai sani ba ya tafi ya bar ta.
Shit! Kinga. Abinda nake so da ke, kwantar da hankalinki, ga nan zuwa yanzu nan. Kwantar da hankalinku, ina zuwa, ga nan zan zo yanzu nan.
To doctor, doctor, kai ka zo.
To wai me abin damuwa ne don patient ta mutu?
Sister Saluba, akwai matsala. Wannan yarinyar mutuwar ta mu matsala ce a wajenmu saboda kanin Sister Farida ne ya je yayo mata ciki. Yarinya ce yar secondary, kuma da ya kama da ita mun yi iya bakin ƙoƙarin mu ga yadda za mu maganin abin ba tare da iyayen yarinyar nan sun sani ba. Yanzu kin ga wannan abin kes ne fa ba ƙarami ba. Kin gama, ina zuwa.
Hello? Wai har yanzu biki bacci ba?
Ni na isa ne bacci? Ina nan ina fama da patients.
Ab, na manta kina night duty. Kin san yau na so na zo har gida na ganki.
Kaji, kamar da gaske dakta.
Idan na gaya miki wata magana za ki yarda? To shikenan. Sai kin ji ni. Eh.
Dakta, wai kai da wa kake yin waya ne?
Wannan wace irin magana ce mara kan gado? Wai DJ, kina nufin wai wayar ma sai wacce kika zaɓa zan yi?
Dakta, na duba fa ba inda ban duba babu numfashi a jikinta. Doctor.
Yi sauri ki kawo min drip ringers. Okay, sorry. Mu je office in rubuta miki abubuwan da ake nema.
Doctor, kana nufin bata mutu ba kenan?
Mu je da Allah, mu je, mu je, mu je office. Ah, kai kuma ka tsaya nan, kar ka fita ko ina. Muna zuwa.
Hajiya Zainab, har yanzu baki bar kukan nan ba? Na ce miki za a ganta, ki kwantar da hankalinki. Eh? Yanzu haka da kwamishinan 'yan sanda na gama waya.
Alhaji, ba zan iya daina kuka a rayuwata ba. Wannan shine karo na farko da zan yi bacci ba tare da sanin inda Fadila take ba. Fadila bata taɓa kwana a inda ban sani ba, gashi yau za mu wayi gari ba mu san inda ta shiga ba.
A gaskiya ne wannan. Na san yadda kike jin zafin a zuciyarki. Amma ki kwantar da hankalinki. Duk wanda suka ɗauke ta, wallahi za su dawo da ita da kansu.
Wace ce ko ita ce?
Ba ita bace. Namba ne ba suna. Hello? Ah, principal. Lafiya kalau. Wallahi har yanzu ba a ganta ba, principal. To shikenan, Allah kai mu, nagode. Sai an jima.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Alhaji, ka dawo?
Ya nake ganin ki kamar a wani firgice?
Alhaji, ya na ganka kai kadai. Na ɗauka kuna tare da Habibu ne. Na ɗauka daga makaranta wurin ka ya wuce a kasuwa.
Ko ɗaya, ni da na tashi daga kasuwa wurin darasi na nazarci.
Bai zo gurina ba. Me ya faru?
Bai dawo gida ba har yanzu, Alhaji.
Kin buga lambar wayarsa kuma?
Na kira lambar, ta ki shiga.
To ya dawo da yawan sanadar na sakarci kenan ko?
Ya haƙuri, Alhaji. Ka sani ko wani abin ne ya faru da shi?
Babu wani abu da ya faru. Na san halinsa. Kuma zai dawo gidan nan. Wallahi za mu sa kafan duk shi, zai zo ya same ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah, ba wani matsala insha Allah. Amma mu je ofis, akwai magana da nake so za mu yi da ku. Yawwa.
Wawace mai taurin kai ce take son wahallake ne Zara? Bari in zo in yi maganinta domin na ga suna son wahal da ke.
Ana buƙatar jini cikin gaggawa.
Sai a duba na a ɗauka a yi, dokta.
Eh, za a iya duba naka, amma fa idan bai ba dole za mu shiga blood bank. Amma sister, wannan kes ɗin fa dole sai iyayen yarinyar nan sun shiga ciki. Domin na san duk inda suke suna nan hankalinsu ya tashi, suna neman inda yarsu take. Kuma na yi imanin zai yi wuya a halin yanzu ba su sa 'yan sanda a ciki ba. Kaga ko idan lamarin nan 'yan sanda suka shigo ba tare da mun yi saurin gaya wa iyayen ba, akwai matsala.
Doctor, ba ka tunanin da matsala in suka fahimci cewa zubar mata da ciki muka yi? Ba ka tunanin za mu iya shiga cikin matsala? Tunda doka ta hana mu zubar da ciki.
Sister, komai da ke gani zuwa yake, kuma yanayi ne, komai zai iya faruwa. A kana lambar wayarsu ko? Ka ɗauka ka buga musu waya.
Dakta, ka taimaka min. Wallahi idan babana ya ji maganan nan akwai matsala, dakta.
Kai, matsalar zubar da ciki ta fi sauƙi akan a ce 'yan sanda sun kama ka sace musu yarinya. Ba ni wayar.
A ni ban da lambar babanta, amma dai akwai wayar tunda aka yi mata allura na kashe saboda kiranta da ake yi.
Ban wayar. Wayar ta za ka bani. Kwantar da hankalinka kawo. Ita ce lambar wayar ta yarinyar?
Eh, wayar ta ce.
Yawwa. Ga wata an sa my dad.
Eh, lambar wayan babanta ne.
Ai wayar Arfa take. Wayar Arfa take.
Ai yanzu dare yayi. Wajen kusan 12:30.
Hello? Wa ke magana? Eh, ni ce mahaifiyarta ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana asibitin Gamandi, ga mu nan zuwa. Shikenan, ga mu nan zuwa. Alhaji, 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 tashi.
An ganta ne?
Eh, an ganta yanzu, likita ya mun waya, tana asibitin Gamandi.
Asibiti?
Eh, tashi likita. Fadila, Allah ya baki lafiya, Allah ya tashi kafaɗinki.
Likita, tun da zo muka shigo gurin nan, baka ga mana komai akan abin da ya faru da yarmu ba. Don Allah ka gaya mana gaskiya musamman Fadila take ciki.
Takardar. Karɓi mana.
Alhaji, karɓi.
Ba karanta ba ne?
Na karanta, ban fahimci abin da yake ciki ba.
Alhaji, wannan takarda da kake gani, takarda ce da yarka tare da saurayinta suka rubuta suka kuma rattaba hannu a kai.
Saurayinta kuma?
Shi Habib shine saurayinta. Kuma Alhaji, duk lokacin da kuka kai yarinyar ku makaranta, kuka aje ta domin ta shiga makaranta, to ba makaranta take shiga ba. Tana tafiya ɗakin saurayinta ne.
Subhanallahi. Fadilan?
Amma tun daga shi zai muku bayani da bakinsa. Kai yi musu bayani mana, ka saki jikinka kai musu bayani.
To abin da ya faru, mun haɗu da ita ne a gidan ƙawarsu. To shine muka fara soyayya. To daga nan shine take zuwa ɗakina. To kawai sai ta zo ta ce min wai tana da ciki.
Ciki? Ƙarya kake, Fadila har guda nawa take?
A tsaya.
Zaka ce tana da ciki.
Da kin bar shi ya gama sannan ki daɗin datse shi.
Alhaji ƙarya yake. Nawa take?
Bar shi ya gama, ci gaba, ci gaba.
Shine dai abin mu ma duk ya dame mu. To sai ta ce ta ba da shawarar a zo a zubar da cikin, amma ba ta son kowa ya sani. To shine muka zo asibitin nan don a zubar da cikin. Kuma ni da ita duk mun saka hannu. To bayan an mata allura shine jini ya ɓalle mata, sai dakta ya taimake mu ko?
Wallahi Alhaji ƙarya yake, Fadila har guda nawa take zai ce wani ta yi ciki har ta zubar. Fadila, duniyan guda nawa take? Wannan wace iriyar rayuwa ce?
Duniya, duniyan da kike ciki ne wanda kika yi rayuwa a cikinta. Ai duniya ba ta canjawa, sai dai ɗan adam ya canja. Ba ga irinta ba. Lokacin da nake gaya miki akan magana rai nan ina mata faɗa, kina min surutu, kina cewa ina goyon bayan, ina danne mata hakkinta. To ga hakkin nata.
Ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri.
Wani haƙuri? Ai in zan yi haƙuri akan wani abubuwa ma zan yi, amma ban da wannan. Wannan ba zan yi haƙuri akan sa ba sai na biyo hakkin ƴata.
Ah, gaskiya ne Alhaji. Ni ba zan hana ka ka nemi haƙƙin 'yarka ba. Amma wato akwai abin lura a cikin wannan al'amari, Alhaji. A matsayinka na attajiri kuma wanda ya daɗe yana gwagwarmaya, ya kamata ka fahimci halin da duniya take ciki. A duk abin da Allah ya ƙaddaro shi, Alhaji, babu mutumin da ya isa ya hana faruwarsa. Abin da nake so da kai, ita wannan rayuwa da ke gani, kowane mutum shi yake bin hanyar da zai tona kansa asiri, kuma shi yake bin hanyar da zai rufa kansa asiri. A da za ka ji shawarata da na baka, amma bai zama lalle ka ɗauka ba. Tun da babu wanda ya san wannan abu daga mu sai ku sai Allah, mu taru mu rufa juna asiri, mu nema wa 'yarku mutuncinta na nan gaba. Domin idan ka fasa wannan abu, in ka buɗe wannan abu, Alhaji, zuri'arka ita ce take cikin matsala. To amma wannan shawara ce wacce sai yadda ka gani.
Wallahi bacci nake ji.
Wa alaikum salam. Jibe ta dan Allah, kamar ba ita ba.
Kin san haihuwa mai sa mutum hauka.
Allah sarki.
Malama, kan ubancan. Shine kika mare ni? Me namiji kika mare ni?
Har kin manta? Kin manta da marin da kika min ina gab da haihuwa?
To wallahi ba zan yadda ba. Dan Allah ki yi haƙuri. Ban san shi ba, ki matsa min nuna wa matan nan ita ƙaramar shegiya ce. Bayan mun ƙanshi aihuwarki, kin aihu kin samu lafiya, shine zaki mara. Ni kika mara. Kin san ko ni wace ce?
Daidai nake da ke a yanzu, domin babu komai a jikina kuma lafiya na kalau.
Dan Allah anti kar ki biye mata. Kar ki manta jikin nata ba wani ƙwari ne da shi ba. Yanzu kika biye mata komai zai iya faruwa.
Wallahi ko za ta faɗi a nan mushe ta mutu. Wallahi sai na rama marina. Ki matsa kan fara da kanki.
Ko za ki da kyan ba zan matsa ba, saboda jikinta bai gama yin kwari ba.
Safiya dan Allah. Ki matsa, ki matsa. Ki bari nuna mata ba. Ki matsa. Safiya dan Allah ki bari nuna.
Subhanallah. Menene haka? Me yake faruwa?
Mari na ta yi, wai wannan matan ni za ta mara, matsiyaciya kawai.
Ke ce matsiyaciya, kar ki sake nuna ni da hannu.
Sista, kin manta wace ce ke? Me ke ƙoƙarin aikata ne haka? Ya kike yin abu ba irin da masa ilimi ba?
Tun jiya muke fama da matan nan. Ta ga ta aihu. Shi ne za ta saka min da alkai da mari.
Me wa Allah, me yasa kuke ƙoƙarin rama alkhairi da sharri? Matan nan ba sa iya bacci saboda ku. Kwana suke su yi ni a kanku. Amma ki mare ta, gaskiya ba za mu yadda ba.
Ya haƙuri dakta, ni ba marinta ba haka kawai na mare ta ba. Allah ne shaida na, kuma wannan baiwa Allah ita ma shaida ta ce. Ina gab da haihuwa, ina cikin tsanani, ina hanyar kiyama. Matan nan ta kallon ta wanke ni da mari, ba imani, ba tausayi. Na so in rama a lokacin, amma ba ni da dama. Shi yasa na ɗau cewa in na haihu ni ma su yi na rama, shi yasa na mare ta. Kuma wallahi dakta, ba ta taimaka min ba a lokacin da nake neman na buƙatar taimakon ta, kiranta nake ta fice ta bani ina hada ta da Allah. Wannan baiwa Allah ita ta taimaka min har na haihu.
Haka ne, ta mare ta?
I, ta mare ta.
Ta yaya za ku ringa haka ba kwa kyautata aikinku? Eh? Baiwa Allah, ku yi haƙuri, wuce ku je, wuce ku je. Ke kuma idan masu morning duty sun ƙaraso, ki zo ki same ni a office.
Dan Allah bawan Allah ka taimaka ka lufai da kan yarinyar da yake ta zubar da jini.
Haba Hajiya, so nawa zan faɗa miki aikin kwana ne. Ki jira masu aikin safe suna zuwa, haba.
Yalla ba ta kawo rahoton 'yan sanda ba ne ba?
Kaga, malam ba fa maganar rahoton 'yan sanda ba ne. Na yi duty ne na gaji ina buƙatar hutu. Ba aikin da zan iya yi yanzu.
Baiwa Allah, ki je ki jira akwai masu aikin safe in suka zo sai su duba miki ita.
Haba bawan Allah, yaushe zai iya zama kan yarinya yana ta zubar da jini, ai ko jinin ya taimaka ya tsaye mana da shi.
Kawo ni zan wuce.
To yalla.
Da Allah ka kula da komai kafin masu morning duty su ƙaraso.
To insha Allah.
Sai da daddare.
To insha Allah. Baiwa Allah, garin yaya haka ya samu wannan yarinyar? Domin wannan babban kes ne, dole sai da rahoton 'yan sanda. Ba mamaki ke matar ubanta ce, kika yi mata wannan muguntar da gayya.
Wallahi ƴata ce, ni na haife ta, na kira ta ne daga sama ta zo in mata wanka shine ta faɗo daga kan bene ta ji ciwo.
Eh to zan taimaka miki, amma gaskiya.
Ka faɗa ko menene insha Allah zan ma.
To shikenan, babu komai. Kwantar da ita a nan, ina zuwa.
Wai har yanzu kumburin cikin bai ragu ba ne?
Ya ragu kaɗan, amma kullum ciwon daɗa ƙaruwa yake yi.
To bari zan tura ki wajen babban likitan yara sai ki je ki bi layi.
Salamu alaikum. Barka da aiki Anti Metu.
Barka dai kawo, ina zuwa?
Ina ne likitan yaran yake?
Ki fita mana, ki fita ba ki tambaya ba. Kawo, ka zamto cikin shiri. Idan na tashi daga aiki za mu je gurin nan.
Au, yau ba tare da dakta aku koma ba kenan.
Ina ruwanka da sa ido? Ba na son sa ido fa da surutu.
Tuba nake ran ke daɗe. Tashi lafiya.
Kai, su wane ne suke son hana ni bacci ne haka? Ko motsi mene nake jiwa a falo? Kai, wannan bala'i da yawa yake, ka je ka yi aikin kwana, ka dawo gida hana ka bacci. Lafiya, waɗannan kayan daga ina haka?
Alhaji ne sai in shigo da su.
Ngo. Na gode.
Wallahi ba ka isa ka wuce ba tare da kai min bayani waɗannan kayan na menene ba.
To duk lokacin da na ce ki zauna mi magana ba kya yarda.
Da haka ba na hanya na wuce, toilet zan yi. In na gama kasuwa zan koma.
Ba ruwana da wata kasuwarka, ka tsaya kawai kaman bayani waɗannan kayan na menene?
Wannan kayan? Kayan faɗar kishiya ne.
Dakata Muktar, wallahi baka isa ba. Ni ce matarka Sailuba, wacce na rufa maka asiri tun baka da komai. Idan ka fara samun ɗan canji shine zaka walakanta ni? Ka sani ba na neman komai a wajenka.
Sailuba, na san ki hajiya ce. Amma duk da talaucin da ke kira min, kin san cewa baki taɓa ci da ni ba.
Idan ban ciyar da kai ba, ai na ranta ma kuɗi wanda ka bunƙasa kasuwancinka wanda da ƙyar ka biya ni. Shine yanzu kake rawar kafar ƙara aure?
Alhamdulillah. Tunda kin tabbatar na biya ki. Amma maganar aure, idan kina son zaman lafiya, ya kamata ki haƙura. Aure dole sai na yi shi. In so duk abin da za ki yi, gafara.
Hello?
Hello?
Lafiya, sister?
Sister Farida, kina ina ne?
Ina gida, kin san jiya na yi night duty a asibitin Dr. Yabo. Na sha wuya na gaji.
Ina son ganin ki ne yanzu.
Lafiya, sister?
Yanzu ɗan renin wayan nan ya shigo min da akwatuna gida. Wai na faɗan kishiya ne.
What? Ba dai magana auren nan ta taso ba.
Eh, ta taso. Ina son ganin ki yanzu. Gidanku zan zo ne ko ke za ki zo?
Ba komai, zan zo yanzu.
To shikenan, ina sauraron ki don Allah ki hanzarta.
Na gaya maka ka haɗa kayanka ka bar min gida, domin ba zan taɓa yarda ka ringa janyo min kana ɓatan suna ba. Ko a ce kai Habibu, kai Habibu har ka san ka tafi ka kwana a yawon iskanci ko? To ba zan taɓa yarda ba.
Wallahi ba yawo na je ba baba. Babur ɗina ne ya samu matsala. To daga nan shine muka zauna group discussion da ni da abokaina a class.
Haba Alhaji, yaron da ya riga ya shirye yaushe rabon shi da aka min ƙara cikin gidan nan.
Yanzu abin da i ba laifi ba ne kenan?
Ka dai yi haƙuri Alhaji, don Allah ka riƙa bin yaron nan a sannu.
To na ƙyale shi, amma duk sanda ya kuma kwana a waje ba da izini na ba, to ya tattara ya zauna, ya koma ya zauna a can. Na dai gaya muku.
A dawo lafiya.
Wai kai Habibu ina ka kwana ne?
Inna. Manta ne jiya ya mun waya ban gaya muku ba inna.
Au, ashe ma laifinki ne.
Inna a yi haƙuri. Inna ina so ni ma yanzu zan fita.
Na za ki?
Zan fita unguwa ne inna, zan je.
Namiji tuwon ƙaya, ka ci ya makale maka a makogwaro. Shi bai shiga ba, shi bai fito ba. To amma zan nuna masa ni tubalin toka ce. Ba boka ba malam, amma sai ya gwammace bai tsokalo yin aure ba.
Ni kwa sista, zamanki da mijinki yana bani tsoro kuma yana bani mamaki. Shi yasa na ɗauki tsawon shekara da shekaru ban yi aure ba. Ni wallahi da iyayena za su yadda da irin wannan hali ban yi aure haka ba, wallahi da ba abin da zai sa na yi aure. Ko da ke Dr. Yabo na ga kaman baya cikin tsarin mazajen da suke irin wannan halayyan. Sista ya idan na miki zancen Dr. Yabo sai ki dinga wani shasharewa kamar ba kya so. Ko dai yana da wani matsalan da yake tattare da shi wanda ban sani ba ne.
A'a, ba haka ba ne, ina tunanin halin da zaki shiga ne, ko baki san matansa biyu ba ne ba.
To ai ni ba sa gabana, sabida na fi su da komai. Ya gaya min faticin suke yi, kin ga kuwa ai na fi su da komai.
Haka ne, amma kina ganin yaƙi da mata biyu abu ne mai sauƙi?
Sosai ma kuwa. Na ɗauke su kamar ba mata a gabana. Abu ne mai sauƙi kamar cire wando ta ƙafafuwa ba ta ka ba. Sabida ba sa gabana. Ni fa kar ki manta, ni ma fa Gwaska ce.
Kai! Kai! A'a!
Haba.
Ya zan yi tsoron kishiya bayan ina da irinki, kuma ke ma kin san ni gwaska ce.
Kwarai da gaske haka ne. To.
Mami, shirye-shiryen bikin nan yana ta karatowa. Kuma har yau bai zo ya ce da mu komai ba. Balle ma a je a samu a ga ɗaki.
Mun yi magana da shi jiya. Yana ƙarasa gidan ne, amma ya ce cikin satin nan komai zai kammala.
Wai ana sallama da mami.
Ka ce ba ta nan.
Ya za ki ce ba ki nan? Ce ba ki san ko su waye ba, kika sani ko Muktar ɗin ne?
Kuma ba shi ba ne, bai taɓa min irin wannan aikin ba. Sannan bai taɓa zuwa ba tare da ya sanar da ni ba. Ina tunanin irin mazan nan ne 'yan kama tasha.
Ba samari ba ne, wasu mata ne.
Tashi ki je ki gani. Ka ce tana zuwa.
To.
Yawwa, ga ta nan.
Sannan ku da zuwa. Ina zaton kun yi ɓatan kai domin ban gane ku ba.
Nan ne mana, ko ba ki ce mami ba?
Eh, ni ce.
Sunana Nas Farida, sunanta Noseluba.
Allah sarki, ku zo mu shiga daga ciki.
A'a, nan ma ya isa. Mun zo ne mu miki gargaɗi. Kin gani nan, na auri mijina ne tun bai san kanshi ba. Ina shawartar ki da ki gaggauta barinsa ko fasa aurensa. Dan shi wannan al'amarin shi zai zai miki kwanciyar hankali.
Mun zo ne mu miki gargaɗi ta hanya mai sauƙi. Idan kuma kin ƙi kin yi gardama, za mu biyo miki ta mummunar hanya, mu ɗauki mummunar mataki a kanki. Ina fatan kin gane.
Wannan magana yake irin ta wasan yara. Domin ni da Muktar soyayya ce ba ta ƙarewa ba.
A'a, kar ki ce haka. Garin soyayya zan yi aikata komai domin na tsira da mijina. Cikin abubuwan da zan yi aikatawa har da barin ki doron duniya. Ina fata kin gane.
Kun ga malamai, dan Allah ku bar ƙofar gidan nan. Babu wata barazana da za ku yi min. Ina son Muktar, zan zauna da shi ko da su ɗaya ne a rayuwata.
Gaskiya ne, kin burge ni, amma bakin haukace akan soyayyar mutum. To amma bari ki ji in gaya miki magana ɗaya.
Tsabi maganin.
Assalamu alaikum.
Amu alaiki salam wa rahmatullah. Ki zauna mana. Ko kina tsoro ne?
Ai dole na ji tsoro, dakta. Na san ta da bala'i.
Kina tsoronta a haka kike so ki auri mijinta?
In.
Eh? To ki kwantar da hankalinki. Ta je unguwa mai nisa. Bayan za ta dawo ba. Wai ma in tambaye ki. Wai me yasa kike tsoron Dije ne, Zara?
Kai ma ka san tana da bala'i ga masifa.
To ki sa a ranki za ki aure ni, ni mijin Dije, abokiyar zamanki. Idan ba haka ba, za ki maimaita abin da ragowar na baya suka yi.
Me sauran suka yi?
Na jima ina sha'awar ƙara aure, amma Dije duk sai ta bi ta tattoshe duk waɗansu hanyoyi. Akwai nurse nurse da muka aiki da su da dama, magana aurenmu da su sai ta yi nisa, amma Dije sai ta san da hanyar da ta yi ta lalata su. Saboda haka ina so ki fitar da ni daga cikin wannan matsalar. Ki riƙe a zuciyarki za ki iya. Ba na so ki ma ki bi su domin ina son ki da yawa. Ki taimaka ki maye min gurbin baƙin cikin da ya daɗe yana damuna.
Kar ka damu, dakta. Na ma alƙawari zan jure kuma shanye koma menene. Ni dai fata na ka ci gaba da sona har abada.
Shikenan, na yi alƙawari zan ci gaba. Amma kin amince in bayyana mata?
Don Allah ka yi haƙuri, ba yanzu ba.
Ya dai malamai?
Marar lafiya muke da shi, ka ba mu zuwa mu je mu ɗauko shi.
Me yake damunsa?
Da ana tambaye ka abin ɗauko shi, kana wata banza tambaya. Ko me ka mana abin ɗauko shi za ka gani.
To, gani ne magana tana nema te nisa, ba ku ce mun komai ba, ai ya kamata ku ɗan yi mun wani abu.
Kamar yaya? Okay. Tana da gaskiya.
A'a, duk wannan na ne? Lalle kuna son a yi muku aiki kenan. Dan ma wancan shegen baya karɓar cin hanci ne, amma ku muje. Yalla bai sa, marar lafiya ne da mu, ga 'yan uwansa nan suna neman takardar izini ku ba su kamar yadda aka saba.
Me sunan mara lafiya nawa?
Boris.
Boris. Ai Boris ba suna ba ne, ga yawan sunansa na gaskiya.
Bar da yawo.
Amma akwai 5,000 da ake bayarwa.
Kakka damu, za mu ba ku 10,000.
10,000.
Mu dai fatanmu ɗan uwanmu ya samu lafiya.
Mu fatan mu dai mu samu lafiya.
Amma hatsari yayi ko?
Ba hatsari ba ne, harbi ne.
Harbi?
Harbi kuwa.
Ko ku yan fashi ne?
Kar ka motsa.
Ya sun ba ku matsala ko?
Yalla bai alama matsalar magani, shi yasa muka yi musu haka.
Kun yi daidai. Kunama, ku ƙara so, amma kafin ku shigo, ku duba cikin asibitin nan ko ina da ko ina ko na ɓangare. Duk ma'aikatan da suke ciki da matan da mazan ku tattaro mun su waje ɗaya. Ku zo nan. Yawa, biyu kuma su tsaya daga bakin gate. A kulle ƙofa ba shiga ba fita. Ba wani ɓoye malamai ba. Bulan ne aka harbe shi da shi, saboda haka yana fata ka cire masu wani buɗe kuma tarwatsa ma kai.
Ai ba aiki na ba ne sai babban likita ya zo. Aikinsa ne, shi zai iya cirewa.
Dan kwatsan dubu zan iya tarwatsa ma kai da bindiga. Kai, hada mai kyau fa. Amma fa gida da kyau fa. Da abin da na ce ba, ko kun fi sha'awar ku mutu.
Doka ce duba masu laifi a asibitin gwamnati ba tare da rahoton 'yan sanda ba.
A wannan magana ce mai sauƙi ai. Ba ga 'yan sanda ba.
Ni likitan gynecology ne, ba a nan ɓangaren nake ba.
Ku ba shi umarni a cire wannan bullet ko?
Eh, ba maganar baki ba ce ba. Dole sai a rubuce.
To, sai an rubuta. Da wannan magana ce mai sauƙi. An rubuta. Ko kuma son kuke sai kun rasa kafafuwanku. Samu ne, kuga.
Kawo, kawo.
Da 'yan sanda sun gama nasu saura kai.
Haƙuri abu ƙa'ida. Likitan da zai aikin wannan ɓangaren yana nan a tafi. Ni a yanzu mai na'ura ce take jira.
Kakkare na mana wayo. Cire bullet ya fi sauƙi buga sa cire ɗa ga cikin babarsa. Duk matan nan ku shiga da su ciki a cire musu zannuwan su ga baki ɗaya kowanne. Ku bi ɗaya mana cire musu zannuwa. A kan cikin
Shiga uku. Shekara ta.